To fa yanzu yanzun an tattauna da matan El Mu'az Birniwa, inda suka faɗi maganar da suka yi ta ƙarshe da shi, sannan kuma an tattauna da 'ya'yan shi maza da mata, su ma sun faɗi irin maganar ƙarshe da suka yi da shi. Wannan bawan Allah, Allah ya ji ƙanshi, Allah sa mutuwa ta zama hutu gare shi. A wani labarin kuma za ku ji rundunar 'yan sandan jihar Bauchi ta kama wasu mutane guda biyu wanda ake zargi da laifin shiga gida su yi sata, sannan kuma suka samu mai gidan baya nan, inda suka sa wa matar shi bindiga a kai, sannan kuma suka yi mata fyaɗe. To bayan sun yi mata fyaɗe, wannan mata ta je ta kai ƙara ofishin 'yan sanda, domin dama su wa'innan ɓarayin da suka shigo gidan lalle dama sun san mijinta, ita ma matar ta san su. To amma saboda ganganci irin na ɗan Najeriya, a haka suka yi ƙoƙarin kuma suka shigo gidan shi da sunan za su yi mishi sata. To kaga irin wannan da sun shigo gidan fa lalle sun samu wannan bawan Allah, kaga a ƙarshe kashe shi za su yi idan kwanan shi ya ƙare. To da yake kwanan shi bai ƙare ba kuma babu rabon wahala, sai ya kasance baya gidan, inda suka yi ma matar shi fyaɗe. A wani labarin kuma za ku ji babban malamin addinin nan Sheikh Murtala Asada Sokoto ya fito ya yi kaca-kaca da gwamnatin Sokoto saboda rashin tsaron da babu a Najeriya. Shi dai babban malami Sheikh Murtala Asada mutum ne wanda bai da tsoro kuma jarumi ne, duk inda gaskiya take lalle sai ya faɗe ta ko akan waye, sai dai duk abin da zai faru ya faru. Amma idan ba ku manta ba, kwanakin baya irin wannan faɗar gaskiyar ne ya ja ma wata matashiya zuwa gidan yari mai suna Hamdiya Sidi Sharifai, saboda ta fito ta faɗi gaskiya akan gwamnan Sokoto, ya sa a kama ta har sai tafi gidan yari. To sanadiyar haka kuma ya ja mata hanyar arziki, inda kuma aka ɗauke ta a Brekete Family. Yanzu haka tana nan tana aiki, ita yanzu tana daga cikin masu kare haƙƙin ɗan adam. Duk kuma wanda aka zalunta yanzu Hamdiya Sidi Sharifai ita ma za ta tattauna da shi kamar yadda Brekete Family ke tattaunawa da mutane kai tsaye. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai sharing ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Ya mana komai, ba abin da muka nema tattare da shi muka rasa. Ya ji da mu. Ya nuna iya kulawarsa a kanmu.
To masu bibiyan mu, a ci gaba da kawo muku abin da yake faruwa akan rasuwar marigayi El Mu'az. To wannan wadda ta fara magana tana kuka ita ce amaryar shi, sai kuma wannan wadda kuke gani take so ta yi kuka ita ce uwar gidan shi.
Ya yi fashi kuma ba mu same shi ba. Muka samu matan, da muka samu ita matan muka yi magana da ita, ni na yi magana da ita, ta ce mini ba matsala, na ce mata ba matsala, ta ce to shikenan, tunda ba matsala ba matsala.
Wani irin magana kuka yi?
Da ni na ce mata ga abin da muke so, tunda dai ba mu samu mijinta ba da dama ta ba mu haɗin kai. Ta ce mani to babu damuwa.
Haɗin kai na yin me?
Za mu yi amfani da ita. Ta ce babu damuwa, na ce babu damuwa. Ta ce to shi kenan. To shi ne sai na fito waje. Da na fito waje.
To amma kafin ka fito waje, lokacin da kuka shiga ɗakin, ka shiga da makami?
Eh, ina riƙe da bindiga na a hannu.
Hakan ya nuna cewar kenan ta ga bindiga a hannunka?
Lalle ina riƙe da bindiga.
Eh, ta ga bindiga?
Jazamu.
Wataƙila ma ta ji tsoron bindiga.
Ito za ta iya jin tsoron bindiga mana, tunda ko waye ne idan ya ga bindiga da dare kuma ya ga an zo an same shi a ɗaki, ai dole zai ji tsoronsa. Eh.
Sai me ya faru?
Shine sai na ce mata, sai ta ce ba matsala, na ce mata ba matsala. Ta ce to shikenan. Sai na fito waje, sai shi wani baban gida sai ya je sai ya fara amfani da ita. Da ya amfani da ita ya fito, ni ma sai na shiga, sai na yi amfani da ita, sai na fito. Da na fito, to washe gari Talata, dama ni dai a gidan nan an san ni, kuma kai ko tafiya.
Wane kenan?
A gida Alhaji Gari.
Shi wanda kuka je kamawa?
Eh, a gidansa ba. Ko tafiya na ma ni dai aka gani za a iya ce a can wani ne, balle ma wanda ni har na yi buɗe baki na yi magana da matan.
Shikenan, sai aka tambaye ta, suwaye suka zo wajenki? Ta ce suwane ne sun zo neman wane mijina, amma ba su same shi ba, amma ga abin da suka yi da ni.
Eh, kash, abin da ya faru gaskiya bai yi daɗi ba, abin kyama ne wanda aka ba su ragamar tsaro, saboda rundunar 'yan sandan Bauchi muna amfani da abin da ake kira community policing, that is community participation. Dalilin da 'yan banga suke aiki tare da mu da irin su vigilante su yi aiki tare da mu in suka samu ɓata gari, akwai laifuffuka wanda muke kiransu social vices, wanda su ma mutanen gari ko mutanen anguwa za su iya su yi tackling ɗinsu. Dalilin amfani da 'yan banga da irin vigilante kenan. To kuma sai aka samu koma bayan wannan, saboda wayannan matasa guda biyu da aka same su, an same su da wani ta'asa da bai daɗi ba. Suka yi amfani da wannan daman suka je wai sun je su kama mijinta, suka yi amfani da damansu, suka yi amfani da bindigan da yake hannunsu, suka sa mata a kai akan cewa ta ba da kanta, in ba haka ba za su kashe ta. Ita kuma ta ba da kanta, suka yi amfani da ita. Allah ya ba mu nasara, mata ta kawo ƙorafi ofishin caji office na 'yan sandan garin Ningi. Allah ya ba mu sa'a, muka je muka cafko su, kuma ga su nan mun kawo su, za mu gurfanar da su gaban kotu, kuma kotu za ta musu hukunci daidai da abin da suka yi, saboda case ɗin fyaɗe ba case ne wanda sun yi wa mata ba ne, case ne wanda sun yi wa al'umma ne, kuma bayan al'umma ne.
Don Allah, mun ci musu ko mun ci musu ba? Mutum na zakajin ya ce ya rance da Allah ba zai ci amanar 'yan jihar Sokoto ba, kuma ba zai ba da goyon baya a ci amanar 'yan jihar Sokoto ba.
Rantse ma 'yan jihar Sokoto da Allah, wallahi ba zan ci amanar ku ba. Wallahi ba zan wallahi duk inda hakkin jihar Sokoto ke sai mun kwato shi.
Tsakaninku da Allah, ma'aikatan da an ka kora aiki, an ka hana musu albashi, an ci amana su ko ba a ci amana su ba? An zalunce su ko ba a zalunce su ba? Tsakaninku da Allah, emergency education.
Kawai abin da zan yi ta'aliki a nan shine takaitaccen bayanin da zan yi akan abubuwan da kun ji sun faru a wannan sati. In ba ku manta ba, wannan masallacin na taɓa bayani na ce cikin Sakkwato akwai wasu da sunan malamai kuma 'yan ta'addana. Don Allah, na faɗi wannan ko ban faɗi ba? Wasu da wasu jihohi sun kai ta mamaki, yaya za ka ce wai akwai waɗanda ka turawa su sa a kashe mutum? Nice tabbas akwai. Don Allah, yanzu sun bayyana ko ba su bayyana ba? Sun bayyana ko ba su bayyana ba? Ina waɗanda an kai ta goma ana tambaya su maganan nan da Murtala Bello ya faɗa cewa Sakkwato akwai malamai da sunan 'yan ta'adda waɗanda suke turawa a zo a kashe mutum, suna faɗin cewa ai waɗannan maganganun ba su dace Yesu ba. Don Allah, yanzu duniya ta shaida ko bata shaida ba? Don haka yanzu an samu wani jahili da sunan malanta, wallahi jahili na na kashi daga bai da alaka da ilimi ko ta kusa ko ta nesa. Ba raddi za a yi mai ba, don in kun ka san kowane na, wallahi komawa a yi mai raddi komawa bayana. Mu mun ka san shi, mu da ai yanki guda da shi, kuma ai iskanci na, tunda Murtala Bello duk sanda zai hitowa sai ya bi wata hubbare. Yanzu in bar karatun ga sai na bi ta hubbare. Don Allah, inda gaske suka yi wa daidai su fara taro. Wallahi ko wuta mutum ka ci bai taro na, sun sani. Na sha faɗa muku, duk inda kun ji an ce an ga gawan Murtala Bello, to kakku dole insha Allah za ku cimma wasu gawawwaki. Amma abin da ya kamata in yi muku ishara, shi wannan kaskantacce na. Don haka ba ta kai ne za mu komawa ba, waɗanda sun ka turo shi ya kamata su hito. Waɗanda sun kai mi? Waɗanda sun ka turo shi. Yanzu don Allah, ko da hankalinka an ka barka babu ilimi, akwai wani abu da malaman fiqh suke kira allaus, wato ƙarina, wata ƙarina ta wadda take nuni ala hadasin, wato wata ƙarina wadda ke nuni zuwa ga wani abu. Wannan abin da ya faɗa, umurni ya basuwa, yace Malam Musa Lukuwa ko zana'iza ya taho hubbari, ina ba da umurni a gama da shi. Me ake nufi da a gama da shi? A kashe shi. Wannan ita ce jumla ta farko. Jumla ta biyu, Allah ya gwada mai yayi rawa bisa ga cikin Malam Musa Lukuwa.
Kuma ina ba da sanarwa, wallahi ko jana'iza an kai ko ya tsoho ba ku hana kashi gaba ɗaya. Kuma lokaci kaɗan muka jira za mu buge masallacin Lukuwa, mu buge gidan Lukuwa. Allah ka gwada min ya rawa bisa ga cikin Lukuwa.
Za ga yanka muke hubbare muna nan tare mu buge masallacin ga masallacin Tirani. Irin masallacin da Annabi Muhammad ya ce a ɗinki a sai ƙasa a zuba shara.
Ku fahimci wannan saƙon. To wannan saƙon da ya faɗa, don Allah shi ya fara faɗi ne ga mai gida na jiya. Nan lokacin corona, tsakaninku da Allah, gwamnan jihar Sokoto ya faɗi makamancin wannan ko bai faɗi ba? Ya faɗi makamancin wannan ko bai faɗi ba? Ya ce yana kira ga wani malami da yake son ya jefa mabiyanai cikin halaka, yana kira gare shi don wallahi yanzu birkin ma cirewa za su yi, kabe shi za su yi su wuce.
Wallahi sai da ƙarin mai ƙari. So ina kira ga wani ba Allah kowaye ya girmama kanshi, ya girmama al'ummar Sokoto, ji tausan magoya bayanai wanda ba su fahimci abin da yake ciki ba shi na cewa yana son ya ɗora su ga gurguwar shawara. Ya ji tsoron Allah kuma musamman ya kauce ma wannan abin da ake ganin zai zama mana matsala. In bai yi bayan yayi abin da a sauran shi, to mu ko da mu da shi na. Saboda magana taka birki ko birki ma ba sa ba ma birkin kiɗa shi da mu yi wuce da shi.
Me ake ishara? Ku bari su ba mu amsa. Wallahi yau in Allah ya karɓi rayuwar Malam Musa Luko da sunan wasu sun haka shi, gwamnatin jihar Sokoto tana cikin suspect na farko, sannan yan bid'ar jihar Sokoto. Saboda haka wannan abin da ya faru, ko da hankali an ka barka, ku kalli waɗannan maganganun. Wanda ya ce babu wani wanda ya turo shi, ra'ayin kai ne na yayi. Tsakaninku da Allah, duk giyan mami a haɗe ma ita ka sha, zaka zo ka tara mutane ka ce ka ba da umarni duk inda an ka ga wani a kashe? Shaye dai kana cikin mayan giya. Ashe akwai wasu kuma dalilin mu na cewa mi na cewa turo shi an kai. Wannan mutumin da ya faɗi waɗannan maganganu yaron gwamnan Sokoto na. Waka muhawara, ni Murtala Bello na ce yaron gwamnan Sokoto na. Me hujja ta na cewa yaron gwamnan Sokoto na? Daga cikin dalilai na cewa yaron gwamnan jihar Sokoto na, duk inda gwamna zai je, in zana'iza zena, in ɗaurin aure zena, da kaji an sa wani ya buɗe wuri da addu'a, shi na wannan kaskantaccen na ake sawa.
Ka sa ai lafiya, Allah ka sa a kare lafiya, Allah ka kawo matsala ko guda a ciki, Allah ka sa su kare mulkin ga lafiya, ayyukan ga gwamnati dukkan alheri Allah ka karawa shi, Allah ka sa shi ishe su da hannuwa. Allah ka tsare Matawalle, Allah ka isan ma Matawalle, Allah ka kama ma Matawalle, hakurin da aka gare shi Allah ka sa shi umhane shi yadda ya ce.
Don Allah yaron wana? Don haka babban baɗin gwamna na faɗa muna duniya wanda zai cewa babu alaka. Akwai wanda zai ce mana babu alaka? To abinda zai baku mamaki, rikicin da aka yi, wallahi Hubbare kara ta ɗaya an kai. Mu abinda muka cewa matsalar da ake magana ta rikicin Hubbare, kara shi an kai, kuma mu ƙofar mu buɗe take. Wallahi mu bamu da mutuncin da wani zai ci. Duk rigar da kowa ka iya samu muna iya sata. Tsakaninku da Allah, magana Hubbare magana ta ta faɗa, magana ta ta kisa. Kamata ya duk wanda ka jin cewa maganganun da mun kai game da Hubbare bai gamsu da su ba, ya ce mutanen nan a kawo su, su zo su kawo dalilai, mu kawo dalilai, sai a bar mutane su yi alƙalanci. Amma cewa a kashe, don Allah za mu zauna ɗaya sake da hannu a kashe muna malami? Za mu yi zaune sake da hannu? An kashe Malam Jafar ko ba a kashe ba? An kashe Malam Auwal Albani Zaria ko ba a kashe ba? Akwai wani abu da hukuma ta yi yanzu? Don Allah, in ka hi kowa rashin ganewa, yanzu wanda ya wannan magana, har yanzu maganar da nika yi ma babu wani jami'in tsaro da ya gayyace shi. Don Allah, ko an ce ma bai da alaka da wasu manyan 'yan siyasa, kana yadda mutum ya tara mutane ya ce yana ba da umarni a kashewa ne? Ko gayyata ce a tambaye shi ne dalilin kana cewa a kashewa ne? Ko gayyata ce ba a yi ba. Don Allah, lahiyayyen hankali yana ɗaukar wannan magana? To abin da ya kamata ku sani cewa ita matsalar Hubbare, wallahi ko bayan shirkar da aka yi Hubbare, ko ba wannan shirkar ba, ya kamata a ce an ɗauki mataki ga Hubbare. Saboda mi? Duk ranar Alhamis babu abin da ake sanadiyar Hubbare in ba fasadi ba. Akwai kasuwa da sunan kasuwar Hubbare, wanda saboda tare ma titin da sun kai na ƙofar shiga Hubbare, an ka ƙara ba su, an ka maishe su wajen tsohuwar kasuwa. Duk ranar Alhamis babu abin da aka yi in ba zinaci zinaci da ɗiyan mutane ba. Babu abin da aka yi in ba zina. Yarinya diyarka za ta ce ma ta yi kasuwar Hubbare, ta yi ta tun ƙarfe 8 na safe sai marece. Mai so ya zo ranar Alhamis ya ga bala'in da aka yi. Yarinya nawa an kawa ciki da sunan Hubbare? Yaro nawa an ka lalata da sunan Hubbare? Mu yankin muke kuma nan an ka haihi ubana, nan ni tashi. Mafi yawan masu maganganun akwai kilomita sama da 5 tsakaninsu da Hubbare, kuma waɗanda ka ba su labarin ba amintacci ba ne. Don na ji an yi hira da wani shugaban yan bid'a, kusa abin mamaki, wai sai ce bala'o'i, wai shirkar da aka yi Hubbare cikin kashi 100, wai an bar yin kashi 80, kashi 20 a saura. Wallahi ƙarya shi kai. Mai sun ya gano haka, ranar Alhamis ya zo bakin titi na gidan haki ya ga yadda hillani ke tahowa da Adamawa da sauran jihohin arewacin Najeriya suke tahowa da galam galam. Ka zo rijiyar Shehu ka gani. Tsakaninku da Allah, ana ɗobo ruwan rijiyar Shehu da galam ana tahiya da su har yanzu ko ba a ɗobowa?
Abinda zai nuna muku haka, mafi yawan masu bayani in ka saurari bayanansu za ka fahimci cewa wasu sun ka faɗa musu bayanin da ba na gaskiya ba. Don mafi yawan masu bayanan akwai waɗanda ka cewa da ana gina, amma yanzu an ɗauki mataki an bar gina. Tun asali ba wai kowane kabari an ka zo aka ginewa ba. Na faɗi haka ko ban faɗi ba? Wasu ɗaiɗaikun kaburbura na an ka gine, daggare su babu wasu da ake gina. Amma ina bala'in take? Ya kamata ku sani cewa ita Hubbare fa ba ko makabarta ta ba. Me yasa nace ba makabarta ta ba? In ka ce makabarta ta, in dan uwanka ya mutu doka shi a kai shi Hubbari. Wallahi in duk shi ka karantar da Sokoto ba a sa shi wurin nan. Kun san dalili? Duk wanda bai da alaka da wani gida ba a kai shi Hubbari. In kan mutu sai dai ai wani wuri da kai. Don Allah, wannan ta zama makabarta? To abinda zai baku mamaki, wasu mutane akwai wani abu cikin zuciyarsu, kuma wallahi duk wanda kai duniya dan bid'a bai son ka. Wallahi dan bid'a da ya kashe Murtala Bello, ya kashe Musa Lukuwa, kai an na uku. Kai an next target ne wallahi, saboda a aqida ta yi da kai da Musa Lukuwa da wane da wane, a aqidar dan bid'a wallahi arna kuke, kafirai kuke. Kwanan baya mun kai saɓani da wasu ƴan uwan mu ahli sunna. Kusa abin da ƴan bid'a sun kai, sai sun ka game mun wuruka, sun ka ɗauko sun ka ce mu dai kafirai muke masu zaman kansu. Suna karewa sun ka ce su ma kafirai na. Don Allah, akwai abin kunya irin ma ahli sunna ya shigo cikin rikicin Hubbare? Rikicin Hubbare da wa aka yi ne? Tsakanin ahlus sunna ne da yan bid'a. Don Allah, yau an ka fara rikici tsakanin yan bid'a da ahlus sunna? Su yan bid'a kamfanin su suke mi kamfanin su. Kuma abin da zai baku mamaki, shi wannan lalataccen, yanzu maganar da nake muku haliyan, yanzu maganar da nake muku, mutanen Gage abuna nan ya kawo musu ga wuya. Me yasa? Saboda gida ya zo ya kama kwangon gida ya kewaye shi. Duk mai son ya san gidan ya buga min waya in nuna mai gidan. Ya kewaye gidan. Kusa abin da ya kai, waɗannan matan da aka ɗauko wa kasuwar Hubbare, wannan gidan yake kai su. Duk mai so suna nan suna kashi suka bi su bashi bai komi in ba kai mata waɗannan wuraren ba. Wai irin wannan kaskantacce ka yana kariya Hubbare. Don Allah, an ji kunya ko ba a ji kunya ba? To mu abinda muka cewa, duk wanda ya san inda wani makirci ko wani sharri yake, don Allah ya kullo. Ba mu ce kowa ya raga muna ba. Allah ya daɗe da faɗa muna, wanda ya karanta ayoyin Alƙur'ani, ku duba can Suratul Namli, ku dibi siyakin yadda Allah ya bayanin yadda ƴan ta'adda suke yi, su ƙulla ma sharri kuma su rige kowa zuwa amsar gaisuwa, sai an sa an kashe ka zo su aza kuka su ce wallahi su an kawo mutuwa. Wallahi kashe Malam Musa Luko yanzu wani bala'i na. Kun dai ganin harko, ga bala'in Boko Haram, ga bala'in kidnappers, ko babu shi? Ga bala'in wasu ƴan ta'adda da sun ka zo yanzu suna zagin Shehu Usmanu, suna nan ko ba su nan? Waɗanda ka cewa Shehu Usmanu ɗan ta'adda na, ko manya sun ka ɗarme musu gindi, suna da wakilai jami'o'i. Don Allah yanzu in ba hauka ba, don Allah yanzu aka cewa a dibi wani malamin addini a ce a kashe shi. To mu ba mu ce kowa ya raga mana ba. Kuma mai ganin cewa a'a ba sa wannan an kai ba, babu alaka da yan siyasa, in kana son ka gano sashi an kai, yau tara mutane ka ce duk inda an ka ga Matthew Hassan Kukah ko coci zai na a kashe shi, ka gani kana kwana gidanka? Don Allah, yana kwana gida ne? Wallahi da gwamnan Sokoto da sarkin musulmi su za su yin tsaye duk wanda za a yi sai an kamo ka. Yaya an kai wannan ya ayyana malamin da ko kana kiyayya da shi ka san cewa a jihar Sokoto babu wani malami da adda adadin mabiya irin nashi? Ko akwai? A jihar Sokoto babu wani malami da adda adadin mabiya masu yawa irin nashi. A hito ga hili a ce ana ba da umarni a kashe shi, 'yan sanda ba su yi komi ba, DSS ba su yi komi ba, mun sanar da jami'an tsaro, har yanzu babu abin da an kai. Wannan shi a ƙarshen abin da za mu kai ma hukuma. Wallahi ba jira za mu yi sai an kashe Malam Musa Luko wai sannan mu ce a wurin kaza. Allah ya ba mu irin wannan labari yana can. Allah madaukake ce wa kana fil madinati tis'atu rahadin yufsiduna fil ardi wa la yuslihun, qalu taqasamu billahi lanubayyitannahu wa ahlihi thumma lanaqulanna liwalihi ma shahidna mahalika ahlihi wa inna lasadiqun, wa makaru makaran wa makarna makaran wa hum la fakana aqibatu makarihim anna dammarnahum wa qawmahum ajma'in, fatilka buyutuhum khawiyatan bima zalamu, inna fi zalika la ayatan liqaumin ya'lamun. Allah ce wa anjayna alladhina amanu wa kanu yattaqun. Wannan shi an makircin masu makirci. Don haka duk wani da aka yana, don Allah yanzu sai an ce ma akwai takun saka tsakanin gwamnatin Sokoto da Malam Musa, sai an ce ma akwai takun saka tsakanin masarautar Sokoto da Malam Musa, sai an ce ma akwai takun saka tsakanin yan bid'a Sokoto da Malam Musa, sai an ce ma akwai takun saka tsakanin yan Shi'a da Malam Musa. To waɗannan da ka gani, wallahi kowa yana nan yana makirci ne, kuma babu abin da yawa da awan Mallam Musa Lukuwa, saboda mu ba Lukuwa muka bi ba, sunnar manzon Allah muka bi. Abin da ya daidai da sunna shi zamu bi, abin da ya saba ma sunna ba za mu bi ba. Mu abin da mun ka ce dole a bar mu mu yi addini.
Ba alharma muka roƙo ba wallahi. Akwai ƴan Kala Kato suna nan Sakkwato suna addini, ga ƴan Shi'a nan suna bacin Abubakar, suna bacin Umar, suna bacin Usmanu. Sarkin musulmi ya san da su, gwamna ya san da su, ga sunan da mukamai cikin gwamnati. Ba mu ji wanda ya da'awar cewa ya kamata a ɗaukan musu mataki ba. Kai, ga ƴan Ahmad Gulan nan masu aƙidar ba Annabi Muhammad annabin ƙarshe ba, ga sunan Angorogo, masallaci an gare su, sarkin musulmi ya san masallacin su, duk wani mai da'awa Sakkwato ya san masallacin su, amma su an ka azawa balarabin harshe. Allah ya ce wa kana fil madinati, a cikin garin Hijir, garin Samudawa, tis'atu rahadin, akwai mutane guda tara, akwai nau'in mutane guda tara, yufsiduna fil ardi, suna banna a bayan ƙasa, wala yuslihuna, ba sa gyara. Kuna fahimta me ya faru? Abinda suke shine ta'addanci. Duk abin da ya shahi ta'addanci shi suke goya ma baya, ko manya na, amma manyan banza. Qalu taqasamu billahi, sun kace ku zo mu yi rantsuwa da Allah, domin taqasamu fi'lu amrin na. Haka wasu malaman nahwu sun kace. Kuna fahimta? Domin ya juzu an yakuna, wato ya halatta ta ƙasamu ya zama wato fi'ili ne wanda yake ya zama amri. Wato abin da ya kamata ku sani, don akwai malaman da sun ce a yana iya zama fi'ili mali. Saboda ni abin da ya kamata ku lura da shi, qalu ta qasamu billahi, ku zo mu yi rantsuwa da Allah, lanubayyitannahu, za mu kai mai farmaki. Yaushe ake kai farmaki? Ma'ana a mamaye ka ba tare da ka sani ba. Sun malana kulan na liwalihi, mu faɗa wa majibinta al'amari ne, duk wani da yake da alaka da shi, sai mu ce mai ni ma shahinna mahalika ahlihi wa inna lasadiquna, mu ba mu halarci halakar da mutane ne ba, kuma mu masu gaskiya. Wani abu ya faru, a wallahi an kashe mallamin ku, an yi kaza, amma sai a hito gidan rediyo a yi muku sanarwa ta ku kwantar da hankalin ku, za mu zama cewa laran karɓe, babu ruwan mu da kai, mu yanzu direct muke, mun san waɗanda muke zargi. Lanubayyitannahu wa ahlihi thumma lanaqulanna liwalihi ma shahidna mahalika ahlihi, ba mu halarci halakar da mutane ne ba, wa inna lasadiquna, ko mu masu gaskiya na. Sai rantsuwa da Allah, ba su san abin da ya faru ba, ai wannan ta'addanci za su ɗau mataki. Allah ya ce wa makaru makara, sun kulla makirci, wani irin makirci, an yi mitin da wani, an yi mitin da wani, an ce ko bashi. Allah ya ce wa makarna makaran, mu ko muka yi sakayyan makircin gare su, wa hum la yashkuruna, ba su sani ba. Allah ce fanzur, ka kalla, kai mai karatun Qur'ani ko kai mai saurare, kaifa kana aqibatu makarihim, ya ƙarshen makircin su ya kasance, sun yi nasara? Allah ce anna dammarnahum wa qawmahum ajma'in, mu mun darkake su da su da mutanen su baki dai. Fatilka buyutuhum khawiyatan bima zalamu, waɗancan gidajen su na khawiyatan, sun zama wato rubdadi, ko kace khawiyatan bi ma'ana khaliyatan bima zalamu, sun zama yawan kwantacci, an kashe mutanen da katangin nan sunan tsaye, amma masu gidajen Allah ya halakar da su bima zalamu, saboda abin da suka aikata na zalunci. Inna fi zalika la'ayatan, game da irin haka wasu su ce za su faɗa da masu addini mu halakar da su, akwai aya, akwai abin lura, amma li qaumin ya'lamuna, ga mutanen da suke masu sani. Jahili bai ganewa. Jahili da tsola tun da sun ka saba mai gida sai mun yaƙe su, mu ba mu da mai gida sai manzon Allah. Allah ce wa anjayna alladhina amanu wa kanu yattaqun, muka tsirar da waɗanda suke mu'minnai sun haka kasance masu tsoron Allah. In ba ku manta ba, shi wannan dan ta'addadin abin da yake cewa akwai dan abin da muka jira, wallahi sai mun roshi gidan Lukuwa da masallacin Lukuwa. Don Allah, don kahi kowa rashin ganewa, sai an yi ma bayani akan abin da suka jira. Me suka jira? A'a, zaɓe suka jiran su ci. Ko an ba ku gane yaren ba. Zaɓe suka jiran su ci, in sun ci zaɓe shikenan za a roshi gidan Lukuwa da masallacin Lukuwa. Don Allah, masallaci na Lukuwa na masallaci ɗakin Allah na Allah ka kariyar ɗaki ne. Don haka mu abin da muka cewa duk wani wanda ya san inda makirci yake ya kullo. Abinda muka cewa waɗanda annan suna kulla ma wannan da'awa sharri da makirci da makida, in suna shirya Allah ka shiryar da su, in ba su shirya muna roƙon Allah ka kare su, Allah ka yi musu wada bistin ka yi cikin ruwa. Allah, manyan banza da annan suna faɗa da masu addini suna kulla musu makirci makirci, duk inda suke Allah ka kare su. In siyasa suka yi, Allah ka kare siyasar, Allah ka maishe su tarihi, Allah ka sa musu kwaɗan mulki kuma ka hana musu mulki. Abin da ya kamata ku lura, wannan waƙe a ku riƙe ta, ku lura ƙara'in sun nuna muna ko suwa da wana ka faɗa da mu, kuma wallahi taimakon Allah na. Duk sanda an ka zo an kai wata kuskusniya, an kai wani abu, sai ya bayyana. Ba mu damu da mai zagi ba, ko mutum ya yi zagi, zagi aikin ban zagi yana yi muna wani abu, zagi bai muna wani abu, kuma sai ka yi ka kuma wallahi alhamdulillah gara waɗanda sun ka hito da wanda ya ɓoye. Akwai matsoraci irin mai faɗa ɓoye, munafuki ka ɓoyewa shi tura wasu. Kai kamata in ka isa ɗa kake fitowa za ka yi, ka yi gaba da gaba, shi a kwaɗan maza. Don haka wannan da'awa wallahi wallahi ana kulla mata makirci, amma Allah ka bata kariya. Ku diba ku gani fa, babu wata gwamnati, babu wani ɗan siyasa, babu wallahi babu wani wanda ka taimaka ma wannan da'awa sai Allah. Wallahi ni ban san shi ba, Wani wanda shi ka taimakon wannan da'awa, shi an ɗauki da wannan da'awa, Allah an ɗauki da ita. Don haka wallahi ita wannan da'awa, duk wani mai suka, duk wani mai sara, duk wani mai wasu miyagun maganganu, magana hubbare, ni yi magana akan hubbare. Na farko dan cikin garin nake, waɗanda duk aka magana hubbare sun san gidanmu, na san gidansu, sun san uwayena, na san uwayensu. Don Allah matsalar ta kare ko bata kare ba? Sai an je ana magana wani wuri ga wanda a cikin ku mafi yawan abin da ya ba su tsoro shi na Luko ya bi ya kare ya kame ɗiyansu. Yau ɗin nan da nake muku magana, ba jiya ba, ba wai gobe ba, ba shekaran jiya ba, yau ɗin nan sai da Malam Musa Luko ya bi haka hubbare. Yau ɗin nan sai da ya bi haka hubbare. Ko sa abin mamaki, su waɗanda aka ce su kashe Malam Musa Luko in sun gare su sun kai wa Malam Musa Luko rakiya suna hudin.
Sai mallam. Sai mallam sai sahabbai.
Baba, ina mota, ina mota ka?
Yau ta kwaru wurin ɗauran auren ɗan ɗan malamin mu Malam Husaini, limamin zaman lahiya. Gidan gane mai nawa an kai ɗauran auren. Don Allah waɗanga mutane sun ga aya ko ba su gani ba? Ya Allah ka ƙara kunyata su, Allah ka ƙara kunyata su, Allah ka tozarta su, Allah ka izo musu bala'i, Allah ka izo musu musiba. In suna da rabon shirya, Allah ka shiryar da su. Su mallan ɗan tsatson da ku shirya, kun takaro bala'i, kun takaro bala'i. Wallahi su Murtala Bello ko kaɗan ba su ɗauke muku kafa. Don haka yanzu duk wanda zai kama muku, mu ba ca mun kai wani ya raga muna ba, duk wanda zai shigowa ya daɗe bai shigo ba. Amma dai abin da muka cewa mun yi son haɗin tsakanin yan bid'a da ahli sunna ya fi daɗi ko bai fi daɗi ba? Amma duk wanda zai shigowa ƙofa ruhe. Allah ka sa mu gane gaskiya gaskiya ta, ka ba mu ikon binta. Inda muke da kurakurai, Allah ka gwada mana kurakuran mu kuma ka ba mu ikon tuba. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Ya mana komai, ba abin da muka nema tattare da shi muka rasa. Ya ji da mu, ya nuna iya kulawarsa a kan.
To masu bibiyan mu, a ci gaba da kawo muku abin da yake faruwa akan rasuwar marigayi El Ma'az. To wannan wadda ta fara magana tana kuka ita ce amaryar shi, sai kuma wannan wadda kuke gani take so ta yi kuka ita ce uwar gidan shi, sai wannan sunanta Fatima, wannan yarinya ita ce babbar 'yar shi. To mun zanta da su, sun bayyana mana magana da suka yi da shi ta ƙarshe da kuma irin kyautatawa da yake musu.
Amma a iya cewa ke ce uwar gida, za ki iya tuna magana da kuka yi ta ƙarshe da shi da kuma abin da ya faru?
Ya kira ni a waya yake ce min yana jin yunwa, bai karya ba yau gaba ɗaya. Sai na ce mishi ka nema abinci mana, ya ce zai je ya nema abinci ya ci. Muka dai wasa da dariyan mu, shine na ƙarshe.
Me za ki fi tuna da shi wanda za ki fi mai mashi addu'a saboda kyautatawa shi da halayen shi masu kyau?
Ai abubuwa da yawa.
Allah ya gafarta mishi. Allah ya mishi rahama, halin shi na ya bi shi. Allah ya sa da kyakkyawan matsayi. Allah ya saka mishi da aljanna firdaus. Ya mana komai, ba abin da muka nema tattare da shi muka rasa. Ya ji da mu. Ya nuna iya kulawarsa a kan.
Ya kike da shi?
Mahaifina ne.
Wani abu kuka yi da shi na ƙarshe wanda za ki iya tunawa?
Ya kira ni a waya, na ɗauka, sai ya ce min yau ba na burge ki ne, sai na ce kana burge ni.
Shi ne ce to shikenan, yanzu za mu yi ƙwallo, in muka gama ƙwallon zan kira ki. Shikenan. Shikenan, ƙwallon da ya gama bai kira ni ba. Shikenan.
Wani addu'a zaki mashi da kuma abubuwan da zaki riƙa tunawa nashi ne yanayin yadda yake yawan tunawa da ke?
Zan muku addu'a Allah ya kai haske shi. Ya yafe mishi kurakuran shi kuma Allah ya ji ƙanshi. Addu'o'in da zan iya mai kenan.
Fatan mu a nan Allah ya ji ƙanshi, Allah ya gafarta mashi. Idan kuka ci gaba da bibiyar mu, za mu ci gaba da kawo muku abubuwan da suka wakana a gurin zaman jana'izar marigayi El Ma'az.